Kaga wani posting da aka
Na gan last post naka ne a Facebook.
Okay, to masha Allah. So kana da tambaya ne?
Ina da tambaya ko kuwa in clarifying stand na Christian suna ce ne ko
To, ina jin.
Wannan post.
Na'am, ina ji.
Hello?
Ina ji.
Na gan kaman kana magana, kana ma shi wannan Muhammad correction akan abin da yake Allah mu, Allah Christian da Allah Musulmai ba ɗaya bane.
Eh.
Okay. To a naka bayani da ne cewa idan zan fasara maka na standing.
Idan mene?
What idan zan maka bayani akan namu belief. Mu Christian mun believe cewa akwai Allah.
Akwai Allah da ya halicci mutane baki ɗaya.
Yawwa, Allah da ya halce ni, ya halce ka, ya halce kowa da kowa a duniya nan, akwai shi.
Kuma ba shine da Almasihu ba da kuke magana, ba shine ya halicci kowa da kowa ba.
Eh, bari mu bar wancan ɓangaren tukuna.
Okay, to shikenan.
Eh, this is our belief. Mun believe cewa akwai Allah, there is God. And Allah nan shi ya halicce kowa da kowa, shi ya halicce duniya, ya komai da komai. We agree. But abin da ba mu yadda ba shine ba mu yadda cewa wannan Allah shine ku kuke bautawa ba. Amma mun san cewa kuma kun yadda cewa akwai Allah da ya halce duniya da sama da duniya da komai da ni da kai, kowa da kowa. Mun san cewa kuma kun yadda da wannan. Amma ba mu yadda ba ne wai wannan Allah da mu muke tunanin shi kuke bautawa. Shi ne stand namu. Kuma idan muka duba Bible, muka duba Qur'ani, sai mu gane cewa gaskiya abin ya bambanta. Shi ne stand namu. Shi yasa kaga duk Kristan da ya san addinin shi gaskiya ba zai yadda maka cewa musulmai suna bauta ma wannan Allah shi ba. Ba zai yadda ba, sai dai bai kai addinin shi ba. Amma duk Kristan da ya san addinin shi zai ce maka kai, musulmi ba Allah ɗaya muke bauta da su ba, amma Allah dai ɗaya ne. Shi ya halice ni, ya halice ka, ya halice kowa da kowa, ya halice sama da kasa. Wannan Allah ɗaya ne.
To yanzu tambayan da zan maka.
Yawwa.
Kamar yadda ka ce ku a da'awarku, wannan dai da'awar mun fara jin shi ne a bakin Kiristocin Arewa.
Okay.
A wajen kuma ka fara jin wannan, dan ba mu karanta a Bible naku ba, ba mu ga wannan a cikin Bible ba, mu ga wannan a Old Testament ba, mu ga wannan a New Testament ba. Kuma ba mu ji wannan karatukan a bakin Kiristocin da ba na Arewa ba. Don muna jin karatuka pastoci musamman na Europe ma muna jin nasu, muna jin na kudancin Najeriya, duk ba wanda ya taba irin wannan claiming din sai ku. To yanzu dai tambayar da zan maka shine, da kuka ce ba Allah da muke bauta ba shi kuke bauta ma ba. Na farko dai mu a da'awan mu, Allah dai da ku kuke bauta mawa ba shine mu Allah da mu muke bauta ba, ɗaya kenan. Amma Allah da muke bauta mawa shi ya halicce ku, shi ya halicce mu. Allah ko da kuke bauta mawa shine Yesu Almasihu, wanda kuke da'awan cewa ɗa ne na Allah, dan Allah ne. To kaga a nan wajen idan musulmi ya ce Allah da Kiristoci ke bauta mawa ba shine Allah da musulmi ke bauta ba, wannan gaskiya ne. Amma Kirista ba yi da dama da zai ce Allah da musulmi ke bauta mawa ba shine Allah da ya halicci sammai da ya halicci baki ɗaya ba. To Kirista ba yi da wannan dalilin. To tambayan da zan maka anan shine, me dalilin da yasa ka ce Allah da mu muke bauta mawa ba shine Allah da ya halicce mu baki ɗaya ba? Me dalilin ka?
Yawa, to dalilin shine ni na duba na gani, na san cewa shi Allah da ni nake bautawa.
Wani Allah kake bauta mawa? Shin Yesu ne ko kuwa a'a Allah da ya halicci Yesu shi kake bauta mawa? Shine abin da nake so sani. Kai daga nan sai mu dora maganar mu.
Eh, to ni kuma na ganin wannan ɓangaren. To bari
Eh, ai dole sai an shafi wannan ɓangaren, malam, dole ko ba ka so dole sai an shiga.
To gaskiya.
Domin shi musulmi in ya ce Kirista Allahn da yake bauta ma ba shine Allahn da muke bauta ma ba, yana da dalili, saboda gashi Kiristan ya ce Annabi Isa wanda kuke cewa Yesu dan Allah ne, kuma kuna ɗaukan shi a matsayin Allah. To shi kuma musulmi bai yarda da cewa dan Allah ba ne, bai yarda da cewa Allah ba ne, amma ya yarda da cewa shi wannan Yesu Almasihu annabin Allah ne, kuma yana da dalili cikin Bible naku. Ya yarda wannan Yesun bawa ne na Allah, kuma yana da dalili cikin Bible naku. Ya yarda cewa Yesun nan ɗa ne, ɗan Maryam ne, the son of Mary, yana da dalili cikin Bible naku. Zai iya kawo verses New Testament a ciki, ko ni zan iya kawo maka su, da ya tabbatar da cewa annabin Allah ne, bawan Allah ne, kuma ɗan Maryam ne. So kaga a nan wajen musulmi in ya faɗi wannan yana da dalili tabbatacce kan cewa kuna bautawa wani Allah wanda ba Allah ba, Allah da mu muke bautawa ba shi kuke bautawa ba, amma dai kuma shine Allahn ku. Ka sa akwai bambanci tsakanin Allahn ba shine Allahn ku ba da bambanci da Allahn da muke bauta ma ba shine Allahn da kuke bauta. Ka sa akwai bambanci?
Akwai bambanci.
Yawwa, dan na san ina kai Bahaushe ne. To haka yana da kyau mutane su bambance. Allahn mu ba shine Allahn ku ba daban. Allahn da muke bauta ba shine wanda kuke bauta ba daban. Yawwa. To nan muna magana ne akan Allahn mu ba shine shi wannan mai sunan shi, wannan Mamman Daniel kenan. Ni ba mu yadda sunan shi Muhammad, Mamman. Shi ya ce Allahn mu, yawwa. Dan ba wani Kirista Muhammad, babu shi duk duniya, ba wani Kirista Muhammad, babu shi. Wannan yaudara ce kawai, yaudara ce. Yana yaudaran Kiristoci ne yan uwan shi. Saboda haka kaga ya kamata ya bayyana sunan shi, asalin shi, sunansa na Kiristoci, amma ba wani Kirista Muhammad. Wannan yaudara ce. Eh, yauwa. To saboda haka kaga a nan wajen Allahn mu gaba ɗaya yanzu kai kaga kai yadda ka faɗa shine kaga kai ka bambance, kai ka ce Allahn da muke bauta mawa ba ka yadda cewa shine ba, wato baka yadda cewa shine Allahn da ya halicce mu ba. Kaga wannan magana naka is very clear, amma ba wai kana inkarin cewa Allahn da ya halicce ka daban da Allahn da ya halicce mu daban ba. Na san haka.
A'a, ba haka ba, ba haka ba. Yes, ka gane magana na sai kuma na ji daɗin haka. To yanzu malam, da farko dai zan ce gaskiya na gode sosai da muke magana da kai. In Allah yadda za mu fahimci juna sosai kuma mu samu haske magana. Yanzu da farko abin da nake dama na son bar ɓangaren wani Allah ne shi Allah nawa, amma na ga kamar kana so mu abin nan gefen, to bari in clarify maka. Idan Kirista ya ce yana da Allah ko yana bin Allah, bari in clarify maka Allah Kiristan. Shi Kiristan ya yarda cewa Allah ɗaya ne, amma Allah ɗaya nan yanzu Najeriya ɗaya ne ko ai malam?
Najeriya ɗaya ne, amma kowa daban-daban, da kowa da gidan shi.
Amma kuma akwai yararruka da yawa.
Eh.
Amma kuma dai Najeriya ɗaya ne. To, ka yi misali, ba wai ina so ka dan yi misali da wannan akan abin da zan ma bayani. Allah mu ɗaya ne, mun yadda cewa ɗaya ne, amma ya kasu kashi uku.
Shi Allahnku?
Yes, ɗaya ne, amma ya kasu kashi uku. Ba wai zan ce maka Allah na rana ba ne, amma bari ma kwatance da rana. Kagan rana star ne yana sama, kana ganin shi. Kana kuma kagan shi star ne a sama, rana kenan. Kana kuma hasken shi ranar ne aiko. Kuma kana jin shi a jikinka. In ka tsaya rana sai ka ji zafi. Kaga rana ɗaya ne, amma kuma yana da abu uku. In ka kalli sama za ka gan shi gashi can. In ka kuma duniya nan hasken ranar ne, kuma in ka tsaya ranar za ka ji zafin shi a jikinka. To haka muka fahimci Allah mu. Allah ɗaya ne, amma kuma ya kasu kashi uku. Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhu Mai Tsarki.
So zan iya samun verse a cikin Bible naka? Zan iya samun verse a cikin
God the Father, God the Son, and the Holy Spirit.
Zan iya samun.
Muka karanta Bible a Genesis. Za ka gani a first chapter din za ka ga ce God is a spirit.
God
is a spirit.
Is a spirit.
Yes.
Okay.
God and spirit. In ka karanta John kuma, First John zuwa 14. Eh? Ko the most popular verse at the Bible, John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him shall not perish and have everlasting life. In ka karanta a 14, zai ce maka, zai bayana maka cewa, let me get the Bible. I just hope kana da time.
A ba komai, ba komai, ina da time.
Okay. John
Bayanin nake so in yi shine da ka ce kaga yanzu misalin da ka kawo da rana, wannan misali ne daga karan kanka. But idan ka duba Deut chapter 6 verse 4 to 15, do it, ina ji ka gane ai. Da ya ce, "O Israel, the Lord our God is one, is one Lord." Wannan is one Lord din kaga shine ma'anar la ilaha illallah kenan da muke fada. La ilaha illallah shine ba wani Allah sai Allah shi kadai. So kaga wannan translation ne na la ilaha illallah da yake cikin Qur'anin mu, fa alam annahu la ilaha illallah. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah ya shaida shi kadai ne shi Allah. So kaga yanzu wannan duet din chapter 6 verse 4 to 15 ya ƙara tabbatar da cewa la ilaha illallah da muke faɗa gaskiya ne, cewa Allah ɗaya ne. Na biyu, dama what we are accusing you according to your Bible shine there is a lot of contradiction wanda ba zai yi ka hada shi a ilimi ya ba da ma'ana ɗaya ba, ka ce abu ƙwaya ɗaya sannan kuma ka ce kuma a shi wannan abin guda ɗaya zai kasu zuwa uku. A ilimi babu wannan a cikin ilimi na hatta ilimin zamani. Abu ƙwaya ɗaya in an ce ma 1 1 ne, ba yadda za a yi 1 ta koma 2 ko ta koma 3. Dole in an rubuta ma 1 za a zo a sake rubuta ma 2. Wannan a ilmance na zamani kenan, kowa ya yarda da wannan duk duniya. So according to your Bible kuma akwai guraren da aka yi mentioning the Jesus is a prophet of God. Gashi nan in ka je wasu guraren a cikin Bible ya tabbatar da wannan.
Yanzu
Kuma ka yarda da wannan?
Na samu wannan verse da nake maka magana kai.
To karasa magananka, in yaso kaga sai in karasa na tun da dama kai na tare ka karasa magananka.
Okay, in ka karanta a John, ya ce maka which were born, that's John chapter 1:14, zan fara daga 13. Which were born not of blood, they are talking about Jesus kenan, not of the will of the flesh. Wannan haifuwan shi ba haifuwa ba ne ta irin namiji ya aure mace a feshi. Na san kuma ku yarda da wannan cewa ita Mary da kuke ce Maryam was a virgin. Not of the will of man, but of God. Sai a 14 ya ce, but the word was made flesh. Word, the word, kalmar Allah, the word of God.
The word of God.
Made, Yes,
What is that word of God? We need to know it.
Yeah, word, kalmar Allah.
Eh, ai kalmar ka san kala kala ne. Wace kalma ce aka mai da shi ya zama tsoka da jini?
Yawa, word was made flesh. You get it, you get it right. And dwell among us. Wannan kalman Allah ya zama jiki, sai zai rayuwa tare da mu.
Kalmar Allah kaga ba Allah ba kenan ko?
A'a, ba Allah ba, kalman shi.
To kaga kenan wancan magana da ake cewa Allah ya zo a sifan dan Adam ƙarya ne kenan.
A'a, ba karya ba. Ai
A'a, to ai ka ce word ya kamata ka tsaya akan magana ɗaya. Word ka ce the word of God, not the God.
Word of God. Yes.
Ai kalman ka ke ne ai.
Kaga a'a, kalma na ba shi ba ni ba ne, kalma na ba ni ba ne, saboda ita kalma ba a ganin ta. Amma shi Eh, amma ni ke magana, amma kalma ba a ganin ta.
magana.
Yanzu misali, kana gani na? Kana gani na yanzu? To amma kana jin magana na, kaga ai magana ta kake ji daban, ni gangan jikina ni daban, ina gefe.
Eh.
To saboda haka yana so ka bambance, ba yadda za a kalma magana ta zama ɗaya da mutum, sai dai a ce maganar mutum, kamar ce kafanka. Kaga wani ɓari ne na jikinka, amma ba kai ɗin ba ne gaba ɗaya. In na ce riganka, ai ba kai ba ne, riganka ne. In na ce hotonka, ga kana exactly a hoto an ganka, amma ba kai ba ne. To kaga do is separated.
Yanzu malam, tambayan da zan maka shine, shi wannan Yesu da mu muka ce shi dan Allah ne, shi ya zo kuma a matsayin mutum. A Ƙur'anin ku wane ne shi?
A Ƙur'anin mu Allah ya tabbatar da shi a matsayin bawa, annabin Allah, kamar yadda ya zo ce zalika Isa ibn Maryam. Kamar misali cikin suratul Maryam Allah ya ka labarin sa yake cewa wato ainihin qala inni Abdullahi atani alkitaba, ya ce ni bawan Allah ne, an bani littafi, waje alani nabiya, kuma ya sanya ni cikin annabawa. In ka duba Mark chapter 6 verse 4, ya ce God had told Moses that somebody he will send another prophet to Israel. Kaga somebody, another prophet, kaga waja'alani nabiya, kaga ya dace da wannan aya cikin Mark chapter 6 verse 4, waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu ahya. Sai Allah ce zalika Isa ibn Maryam, wannan shine Isa the son of Mary, qaulul haqqi allazi fihi yamtarun, magana ce ta gaskiya wato wanda ya zamanto cewa suke jayayya akan ta. Sannan koma kan kalmar da aka yi magana da word of God din da kake magana, ai da Allah ya tashi cikin suratul Maryam ya sake yin magana akan wanda yake cewa wazkur fil kitabi Maryam izin tabazat min ahliha makanan sharqiyya, wato fattakaza min dunihim ijaban fa arsalna ilaiha ruhana. Akan wannan muke rigima da ku. Wato lokacin da Maryam ta je wani guri ta sha makance kanta ita kadai, to sai Allah ya ce sai arsalna ilaiha ruhana, sai muka turo mata ruhinmu. Wannan ruhin yana nufin Jibrilu, ruhi na farko kenan. Wa arsalna ilaiha ruhana, sai muka turo ruhin na farko. Wato annabi mala'ika Jibrilu da ya zo mata shine ruhi na farko, tunda shi ma rai ne. Da wannan ya zo fataka zaman duniya ja fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya, sai wannan ruhin sai ya zama mutum, sai ta gan shi a matsayin mutum ba a matsayin mala'ika ba. Daga nan sai ce qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, ina neman tsari da Allah saboda bata san kowa ya shi ba. Shikenan sai ce qala inna ma ana rasulu rabbiki, ni dan saƙon Ubangiji kike ne, li ahaba laki gulaman zakiya, zan baki kyautan da. Shikenan daga nan ne fa ta ce yaya zan yi samu da? To shine sai aka yi busa a jikin zaninta. Wannan ruhin yana nufin ruhi ne wanda ba wai ana nufin wani kalma ba ne. Wa kalimatu, wannan kalmar ita ce ka yadda cewa, misali kafin in karasa, ka yadda cewa Allah yana iya yin abin da ya ga dama?
Allah mu kenan ma ba Allah ku ba.
A'a, ai ba ai duka Allah mu, ai Bible ɗinku ya tabbatar da cewa Allah ɗaya ne, kuma na kawo maka shi a duit. Na kawo maka shi a duit, ya kawo Allah ɗaya ne. Eh, ina tambaya ne ɗaya. Karka bambance. Karka bambance. Ai inda tunda kai ka riga ka yarda cewa akwai Allah da ya halicci Almasihu Isa ibn Maryam, to shine dai wannan Allah da ya halicce ka ya halicce mu. Ka bari in karasa. Kawai shine yanzu ka yarda Allah yana iya yin abin da ya ga dama?
Eh, in Allah ba in shi, eh, yes, Allah
yana iya yin abin da ya ga dama ko?
Eh.
To yaya annabi Adam yana da uba, yana da uwa?
Annabi Adam?
Eh.
Na farko da bamu yarda cewa shi annabi ba ne, amma dai bari mu dai kira shi Adam.
To Adam yana da uwa, yana da uba?
Bai da uba, bai da uwa.
To da wata kalma Allah ya halicce shi?
Shi ne first creature, Allah ya halicce shi da kasa ne Allah ya halicce shi.
Eh, to da ya kasance kasan, da wace kalma ya halicce shi?
Ya hura numfashi shi.
To wannan numfashin ita ce ruhi, ba shine ransa ba? Me ma'anar ruhi? Rai. Ba ita ce rai ba?
Eh, mun yadda. Mun yadda.
Ruhi ba shine rai ba?
Ka yadda ai?
Eh.
To ai wannan ran shine aka busa a cikin Maryam, sai Allah ya ce wa Annabi Isa ya kasance, ya kasance. Tunda Allah ya iya halitta ba uwa ba uba, to it's very easy to him ya sake halittar mutum da uwa ba uba, don ya nuna maka in wallahu ala kulli shay'in qadir. Ka yadda cewa yana da iko akan komai, zai iya haka. Haka bai zama dole sai Allah ya zamanto wai shine din zai kasance. In dai har ka yarda cewa ruhin da aka saka jikin Annabi Adam shine rai, kuma ita ce da aka saka jikin Yesu, to shi ma Annabi Adam ya cancanta ya zama Allah kenan, ko kuma ya zama dan Allah?
Malam, malam.
Eh.
Abu biyu ne nake so in gaya yanzu.
To.
Kar ka hada Annabi Muhammad Adam, ka ce annabi ne, ko da yake ba mai da annabi, amma kar ka hada Adam da shi Yesu. Because Adam shi Allah ya halicce shi ne as a first man, bai da uwa bai da uba. Amma Annabi Isa da kuke kira, shi fa ba halittansa aka yi ba, haifuwansa aka yi, kuma bai da uba.
A'a. Haihuwansa aka yi, kai fa ka ce flesh. So shi flesh ba halittan shi aka yi ba?
Haihuwansa aka yi. Ba haifuwan shi aka yi ba to.
Eh, to haihuwan shi aka yi, amma but kafin a haife shi ai halittan shi aka yi a cikin mamansa kamar yadda kowa ke halittansa.
Na ɗaya kenan abin da nake so ka gane, kar ka hada su biyu.
So ai wancan ya fi zama abin mamaki, shine ai abin da nake so ka tabbatar maka.
Ba ɗaya ba ne. Adamu da Annabi Isa da kuke cewa halittansu ba ɗaya ba ne. Halittan ɗaya Allah ya halicce shi ne. Halittan shi wannan kuma an haife shi ne bayan Adamu, ai ba ƙara halittan wani kuma ba. Sai ta haifuwa. Allah ya gama halittan mutane tun da ya gama halicce Adamu da Awawu. Sauran mutane ta haifuwa ne, kuma a Ƙur'anin ka na san haka ya faɗa. Amma da aka zo kan Annabi Isa, a shi nan ba halittan shi aka yi ba, haifuwan shi aka yi. Ba halittin shi ba ne inda aka halicce Adamu, amma haifuwan shi aka yi. Kuma ni da kai muna da uba, muna da uwa, kowa a duniya yana da uba, yana da uwa, banda Adamu da aka halicce shi da hannu. Amma sai kuma gashi bayan halittar da aka ma Adamu, sai gashi an samu wani kuma wanda
To yanzu ka yadda mu koma maganan ka na baya.
An haife Amma
Damuwar ka
abu na biyu da nake so ka gane. Gaskiya mu mun yarda cewa Allah mu yana iya komin da ya ga dama, amma ba Allah ka ba.
A'a.
Saboda
To ni ga ya min waye Allah na da. To shikenan, naji, mu koma kan wancan magana. Ga ya min waye Allah da.
Allah ka ɗaya ne.
Kamar yadda ya zo cikin duet cewa Allah mu ɗaya ne ba, the Lord your Lord the Lord your Lord will raise up for you, waye waye, ga nan Bible ya faɗa haka.
Allah ka Allah Allah abin da kai kake bauta.
Duet chapter 18 verse 15.
Ai na gaya maka
Do
Malam, ai na gaya maka wannan, nufin maka ɗayan nan da mu muke nufi a cikin Bible da yake nufi ɗayan nan ba yana nufi ɗaya ƙwaya ɗaya ba ne, is unity.
To ai shine na gaya maka cewa a ilimi dai na boko ban san inda zan samu wannan ka'idan ba. A ce ƙwaya ɗaya, abu ƙwaya ɗaya zai iya zama uku, a ina za mu samu wannan ka'idan? Ko a mathematics babu shi.
Ok, yanzu bari
Duk duniyar mathematics babu wannan.
Bari tambaye ka. Kana iya je ka bada dawa a cikin sunan Allah da Annabi Muhammad da Jibril?
Kamar ya? Ban gane ba.
Kana dawa ai.
Eh.
A sunan wa kana dawa? Sunan Allah ne ko kana dawanka a sunan Allah da Annabi Muhammad da kuma
Allah ne, tunda annabin baya raye. Allah ake.
Allah ne kawai ko?
Allah ne kawai.
Yawa. To mu a namu, shi Allahnmu Yesu Almasihu ya ce mana mu je mu yi dawa, mu kawo mutane cikin Kiristoci a cikin sunan Uba ɗaya, a cikin suna Ɗa, da a cikin sunan Ruhu Mai Tsarki. That's go into the world, baptize them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Wayannan uku nan, they are one. Three in one. So idan ka ce wai Ya Allah na
3 in 1. 3 in 1. Akwai wannan a mathematics?
Ya a'a.
Ina so mu ba abin a ka'idan ilimi ne, ka gane?
One, in ka ce 1 plus 1 plus 1, 3 ko? Mathematics kenan.
1 plus 1 plus 1.
Times 1 fa.
Eh?
One times one times one times one.
To kaga Ai an kakkara ne ai. Sai da aka kakkara sa ne ya bada wannan ba. Ko ba haka ba, mutumi na? To kaga ai ɗaya ɗaya in ba a ƙara wani abu ba bai zama wani abu. In ba a ƙara ba, a ɗayan shi yana nan a ɗayan shi. Yanzu ɗaya idan ka ce haka, to ka ce misali Allah da ka san ba duka kiristoci suka yarda da wannan ba.
Na?
Ba duka kiristoci suka yarda da wannan ka'idar taku ba.
A barin dan kawo maka wannan magana.
Eh, ba duka ba ne, dan ni na magana da su.
Malam, duk Christian
Amma fa baka bani ansa na ba har yanzu fa.
Ina zuwa, ina zuwa. Duk Christian dai, in ka ce kai Christian ne, sai dai baka san me kake bautawa ba. Amma in kai Christian ne dai, to dole ne ka ce eh, Allah ɗaya ne, amma ya kasu kashi uku, Trinity. Duk wanda bai believe a Trinity ba, shi ba Christian ba ne. Abin da ake kira Christian shine me masu bin Yesu Almasihu. To idan ka ce kai Christian ne kuma kai baka yarda cewa Yesu Allah ba ne, to ka gani kai you are not even supposed to be called a Christian.
Ya taba cewa shi Allah ne? Ai maganan da nake so yi, akwai inda Yesu ya taba cewa shi Allah ne?
Yanzu mu In na nuna maka yanda shi Yesu ya ce shi Allah ne.
A'a, tambaya nake yi.
Eh?
Eh.
In na nuna maka a Bible, za ka yarda cewa eh, ya ce Allah ne, kuma mu Kristoci we are right da muna bautan shi?
Idan ka nuna mun, ni kuma zan nuna maka a Bible inda ya warware haka. Shine kawai abin da nake so. Ka nuna min inda ya ce shi Allah ne, ni kuma sai in kama a Bible inda ya warware cewa shi ba Allah ba ne. Shine kawai abin da nake so yanzu. Ka kawo gurin.
Okay, a cikin Qur'anin ka, Allah ne kawai zai yi shari'a ko ranar ƙarshe?
Kwarai da gaske.
Ranar ƙarshe dai Allah ne zai shari'a, ba wani mahaluki ne zai yi shari'a ko? A takardar a littafin First Old Testament haka ya fada, ba wanda zai shari'a sai Allah. To idan wani ya zo ya ce kuma wai shi ne zai zo ya shari'a ranan, to me yake nufi?
Idan wani ya zo ce shine zai yi shari'a ranan?
Eh, ya ce wai eh, shi ne wai ranan nan fa shi ne zai yi shari'a a ranan.
To ya karɓi matsayin Allah kenan.
To Yesu ya karɓi matsayin Allah tunda ya ce mana
To yayi hijacking kenan ba shine yayi hijacking kenan.
Ai ya gaya maka shi da
To da kawo min ka, a'a, ba ɗaya ba ne, ba yadda za a ɗaya. Kai yanzu ɗaya ne da kai da yaranka, matsayi ɗaya kai da yaranka, yanzu matsayin ku ɗaya. A'a, tambaya ne.
Kana hada ni da Allah ke.
Ai to ai kai ka ce ɗa ne fa, ka ce ɗa ne, shi matsayin shi ɗaya da uban shi kenan.
Shi ne ya faɗa.
A'a.
Shi ne ya faɗa.
To kawo wajen da ya nuna cewa shi Allah ne a wajen, sai in kawo maka inda zai warware wani abu. Kawo wajen, ina so ka kawo shi yanzu.
To shi kenan, ba ni.
Kawo wajen ne kuma zan kawo maka inda ya ce shi kuma ba Allah ba ne.
Shi ba Allah ba ne.
Eh, zan ka a cikin Bible naka, ba ma sai na shiga Qur'ani ba.
To shi kenan.
Ka kawo wajen yanzu insha Allah ta'ala. To na gari yanzu ya kashe kiran, bari in ƙara kiran shi. Eh, ya kashe kiran da yanzu. To ban san me dalili ba, bari in ƙara kiran shi mu gani. Ya sauka. Let me call him again. Ina ƙara kiran shi.
Dear customer, the MTN number you have dialed is not reachable at the
To ya sauka dai, ba gaya min kuma zai sauka ba. Let me call him again. Wannan dai ina yi ne saboda kiristoci. To ina ganin is busy, yana nuna min busy. Na ji ko yana ƙara kira ne.
To copy this tune, press 1.
On this day in 2009, Nigerian footballer Joseph Akpala
Yawa.
Hello, malam.
Na ga ka sauka ne.
Eh, kati ina ƙoƙarin man kira ne ma na ji an ce mun ya busy.
Ok, to san da dawowa.
To idan muka karanta John chapter 10. Muna tare?
Muna tare, ina jin ka.
John chapter 10
Zan fara daga verse number 27. Attack ne ke, but let me start from 7. Yace, "My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me." Kagan to a nan yana ce mutane suna bin shi. Then in 28 yace, "And I give unto them eternal life." Kaga in ka karanta Qur'ani ka ba wanda yake bada eternal life sai Allah. Amma gashi nan Yesu yake ce maka shine ya ba su eternal life. "And I gave unto them eternal life. And
Please break it down. What is eternal life?
Eternal life shine rayuwa har abadan abadin.
Ya ba masuwa?
Ya ba ma mutane shi, follower na shi.
Okay, ba za su mutu ba kenan?
Ba za su mutu ba, da su ranar ƙarshe kenan yake maka magana, ranar tashi kiyama.
Okay, okay.
Yes.
Ranan ta ishe kake in the day of judgment yake cewa ya Bayan sun mutu kenan yake nufi.
Yeah, rana yake magana.
Kake nufi.
Yes, ya ce, "My sheep hear my voice and I know them and they follow me. And I give unto them eternal life, and they shall never perish." That ba za su taba mutu ba. They shall never perish, neither shall any man pluck them out of my hand. Ba za su mutu ba kuma ba wanda ya isa ya cire su ya fitar da su daga hannuna. Yesu ne ke wannan magana. My Father, Ubana, which gave them me, that's wanda ya bani su, is greater than all, and no man is able to pluck them out of my Father's hand. Ka gani a 28 ya ce ba wanda ya sai cire su daga hannuna, sai kuma ya dawo ya ce wai babana da ya bani su ba wanda ya sai cire su daga hannun shi.
To kaga dai anan ne bai ce shi Allah bane kenan.
A'a, dakata mana.
To mu je zuwa.
A 30 sai ya ce, "I and my Father are one."
I and my Father are one. Okay.
Yes.
Okay.
Mutanen nan suna a hannun shi.
A cikin gaya min verse din cikin menene?
John chapter 10 verse 30. Amma in kana so ka gane context din, zaka fara daga ko 5 ko ka fara dai daga 27, zaka gane abin da yake nufi. John chapter 10 verse 30 ya ce a hannuna suke, ba za su mutu ba, kuma ba wanda ya sai cire su daga hannuna. Sai ya dawo ya ce ubana da ya bani su ba wanda ya isa cire su daga hannun shi, saboda shi is greater than all. Sai a 30 sai zo ya ce wai ni da ubana kuma ɗaya ne. Da farko ya ce a hannun shi suke, na biyu ya ce a hannun uban shi suke, kuma uban shi is greater than all. Kuma sai a 30 ce da ni da shi din ɗaya ne. Kagan ba wani prophet da ya isa ce da shi da Allah ɗaya ne, ko Annabi Muhammad bai ce shi da Allah ɗaya ba ne. Kuma ba wani prophet a duniyan da ya isa ya ce shi da Allah ɗaya ne. Sai kuma a nan da yake yana magana da Yahudawa ne, sai su ce, "Then the Jewish took up stone again to stone him." Sun kwashe duwatsu suna so su ne su jefe shi, saboda su sun sani ai me yasa yake hada kanshi da Allah. Sai a 32 ya ce wai, Jesus answered them, "Many good works have I showed you from my Father. For which of those works do you stone me?" Ya ce duk wannan aiki saboda ya yi healing da yawa, ya warkar da mutane abubuwan, ya yi abin al'ajibai da yawa. Sai ce to duk wannan aikin da na yi shine kuke so ku jefe ni? The Jewish answer him, suka bashi amsa suka ce, saying, "For good work we stone thee not." Ba duk wannan aikin da kai bane shine zamu jefe ka, a'a, but for blasphemy. Amma muna so mu jefe ka ne saboda me? Blasphemy, shirka. And because that thou being a man, kai mutum ne, kai mutum ne, but maketh thyself God. Kai mutum ne kuma ka mai da kanka Allah. To duk wannan muke so mu jefe ka, ba wai duk wannan duk aikin al'ajibin da kai ba. Kagan a nan ne muka yarda cewa lallai shi wannan Allah ne, kuma ya nuna cewa shi da Allah ɗaya ne. Kagan ko mutane da yake magana da su sun gane cewa fa wannan fa ya yi shirka, yana hada kanshi da Allah, kuma haka suke so su jefe shi.
Okay. To, kafin in ka maka wasu ba su za su warware wannan. A ƙarƙashin shi wannan ɗin ai, ba John chapter 10 verse 13, verse 30.
30, yes sir.
Unity ai ya ce not sameness. Not sameness ba yana nufin ɗaya ba ne gaba ɗaya. Kamar misali in na ce maka ni da kai ɗaya ne. Yana ɗaukan ma'anoni da yawa. Ma'ana zai yi wa ra'ayina da kai ɗaya ne. Ma'ana abin da kake so shi nake so. Kaga yana nufin ɗaya ne. Ko ƙila abincin da nake ci shi kake ci. Ai ni kaman kana iya kallon matarka ka ce ni da ke ɗaya ne.
Sosai.
To kasantuwan da kace ke da ita ɗaya ne ya mai da ku ɗaya? Dole a kowane ya kowane.
You have 1 minute remaining.
Ka gane?
Eh, na gane abin da kake nufi.
Kaga ba yana nufin cewa kai da ita ɗaya ba ne, amma dai ka kawo ne da sigar nuna wani mataki, amma ba dukkan matakai ba. Misali a ce kai da abokinka ɗaya ne saboda ra'ayinku ɗaya. To kaga wannan ba yana nufin jera tashi da Allah ba ne shi ma ya zama Allah, tunda kaga bas ɗin kai tsaye bai faɗa cewa shi Allah ba ne. Amma yana ɗabbaka umarnin Ubangiji sane kamar yadda kai ma ka faɗa. Abinda Allah ya bashi don ya ɗabbaka. Saboda haka wannan yana nufin cewa kamar mu ma ana iya samun irin wannan cikin wasu hadisai ko kuma Kur'ani, kamar yadda ya ce idan mutum ya kula da nafilfili to Allah zai zama hannunsa ya zama idansa, amma ba kaga mutum ya zama Allah ba ne, sai dai zai zama cikin kiyayewan Allah. So irin wannan balagan yana zuwa. To amma mu ɗauka cewa abin da kake nufi hakan ne, to ya warware wasu verses da yake cikin Bible naka.
Your call credit has been exhausted.
Ya zuwa.
You have 1 minute remaining. Dial star.
Yawa, kana ji na?
Yawa malam, ina.
Eh, wannan ɗin katin ya ƙare ne, ban ma sani ba. So a taƙaice mu koma cikin ga nan da suna wannan verse ɗin.
Ayya.
That is Act. Read from verse chapter 3 verse 13. Idan ka duba chapter 3 verse 13, ya ce the God of Abraham, Isaac and Jacob, the God of our fathers, has glorified his servant Jesus. Kaga nan servant, menene servant? Bawa ko?
Haka ne.
To shine a cikin aya ta cikin suratul Maryam, shine ai ya ce fa asharat ilaihi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni Abdullahi atani alkitaba, ni bawa ne na Allah kuma ya bani littafi, wa ja'alani nabiyya. Wa ja'alani nabiyyan kuma shine sai ka duba Mark chapter 6 verse 4, shine ya ce wato I God had told Moses that someday he will send another prophet to Israel. Kaga wannan yana cikin wato ainihin Mark a chapter 6 verse 4. Wancan kaga nan ya tabbatar da shi annabin Allah ne, sai ya ce waje alani nabiya. Sannan ya sake cewa shi bawa ne na Allah, shine a Act chapter 3 verse 13. Ana ya tabbatar da cewa qala inni Abdullahi. To kai ma ka sani, kai tsaya kai nazari da kanka, ba ma Allah ba. Kai idan kana da bawa, ba yadda za a yi bawa ya zo ya claiming shi ɗaya ne da kai, ya claiming matsayinka. Duk bawan da ya claiming matsayin ubangidansa, to wannan bawan dole ya fuskanci ukuba wajen mai gidansa. To saboda haka kaga mu musulmi da muke cewa Yesu Almasihu da kuke magana ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, bawa ne na Allah, muna da dalili cikin Bible naku tun daga shi ya tabbatar. Saboda haka wannan maganganun dole sai dai ko dai wancan da ka kawo ya kora wannan, ko kuma wannan ya kora wancan. Dole sai ɗaya ya kora ɗaya. Dan ba yadda za a yi a ce in the same time mutum ya tara irin wannan position din, position na prophecy, position na abin da ya shafi servant, position na father. Kai da kanka ka ce father, father.
Haka.
Kuma kai kana da ɗa, kai father ne, na san kai kila ba za a rasa kana da ɗa. Ɗanka ba yadda za a yi ya claim matsayinka na uba. Dole shi ya kasance shi yana ƙasa, kai kana sama. To saboda haka wannan shine abin da muke faɗa cewa in har wancan abin ya tabbata, to sai dai fa ka fahimci wancan ma'anar ba tana nufin ɗaya ba ne da kamar da ya ce not sameness. Unity ya ba da wannan jawabi. Not sameness ba yana nufin matsayi ɗaya ba ne, amma yana nufi matsayi ne na uba, na bawa da ubangijinsa. To shi yasa a nan muke cewa idan ka ji musulmi yana faɗin matsayin Annabi Isa, to ya dogara da wannan aya da ke cikin Act da Mark.
To yanzu malam, na ji maganan ka sosai, na fahimci kuma me kake nufi, amma ga abin da nake so ka gane. Na farko, yanzu dai ka yarda cewa a Bible nawa shi Yesu da muke bauta muke ce Allah ne, ya claim shi Allah ne a wannan ayan da na nuna maka?
Bai ce shi Allah ba ne a wannan ayan, bai ce shi Allah ba ne.
Ni ban ce maka ya ce Allah ba ne, na ce he claim.
He claim. So kaga claiming zai iya zama tunaninka ne baka haka, amma tunda shi bai faɗa da bakinsa ba, domin shi matsayi fa na Allah ba matsayi ne na wasa fa. Idan shi Allah ne zai fata kai tsaye ba tare da wani wata kwaskwarima ba, directly, kamar yadda Ubangiji yake Allah ya ce kuma ya tabbata cikin duet.
Ka gane abin da nake nufi, malam. Idan na ce maka ni Allah ne, daban ne. Idan kuma na zo na doki wai su matsayin da Allah ne kawai yake yi, na ce maka ni zan yi shi ko in ce na yi.
Ina zuwa, ina zuwa, ban daga wannan kiran, ina zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana musulmi masu kallo na saurare na daidai wannan lokaci. Wannan muhimmin sako ne zuwa ga bayan Allah a cikin wannan wata ta Zulhajj, wanda ake gabatar da nau'uka na ibadu don kusantan Allah subhanahu wa ta'ala. To bisa lura da yanayi da ake ciki a ƙarƙashin foundation namu na Asadul Islam Da'awa Foundation, kamar duk shekara mukan yi gudunmawa na abin da ya shafi taimakon bayan Allah, marayu, gajiyayyu da azumi. To ba mu fiye yi lokacin sallah ba, babban sallah kenan ba mu fiye yi ba, mun fiye shi karaman sallah, sai kuma wata shekarar ta zagayo. So lura da yawaitan mabukata da yawaitan masu neman taimako bisa lalurar yadda ake ciki da kuma yanayi da ake ciki, kuma ga karatowan babban sallah wanda kwanuka kaɗan suka rage, akwai mutane da dama da ba su da abubuwan da za su ci, akwai mutane da dama suna cikin yanayi, akwai marayu da dama da muke da su wanda suke buƙatan tallafi. So hakan na ga ya dace domin in faɗakar da 'yan uwana musulmi don ba da gudunmawa domin su ma su samu daman su nishaɗantu da wannan wata ta fuskan samun abin da za su ci, za su samu farin ciki a cikinsa. Idan muka duba kamar watan azumi, akan samu zakatul fitri domin taimakon mutane don su samu abin da za su ci. To shi kuma wannan wata babu zakatul fitri. Akwai mutane da dama sun samu layya, akwai wanda ba su samu damar layya ba. To wani ma ba ma batun layya yake buƙata ba, wani yana bukatan abin da zai saka a baki ne. To lura da yawaitar mabukata kuma ba mu da cikakken abin da za mu iya yi, to sai na ga ya dace in mana wannan sako domin samun bayan Allah da za su taimaka domin a taimaki wayannan mabukata, domin su samu abin da za su tallafi rayuwarsu da shi cikin wannan wata na Zulhajj. Kuma hakan da za ka yi shi zai taimake ka wajen samun kusantan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan wata da ake so mutane su yawaita alheri, kamar yadda Allah ya ce wal fajr wa layalil ashir. Allah ya yi rantsuwa da kwanuka 10. Kwanuka 10 nan kuma abin da ake so shine ka yawaita alheri, wanda yake da daman yin layyayi, wanda yake da daman azumi yayi, wanda yake da daman karatun Qur'ani yayi, wanda dama ya je aikin hajji, to dama ita ce mafi girma, yawmul hajjil akbar. So amma mafi muhimmin abin da ya dace shine ciyar da abinci a lokacin da mutane suke cikin halin kaka na kai. Ko shakka babu, mu da muke ta'ammuli da mutane a matsayin mu na masu karanta, mu muke ganin halin da suke ciki. Wasu lokuta wayoyin da ake kira na nakan gagara ma ɗagawa saboda kasantuwar ba abin da zaka ce wa mutane, saboda an saba a taimaka, kuma a halin yanzu ba abin da za a taimaka. To amma mun sani ba a rasa mutane ɗaya, biyu, uku da suke da hali da za su iya ba da gudunmawa domin a wato ainihin tallafe su da abin da za su ci, ba ma abin da za su ci na nama ba, abin da za su ci na abinci yana gagara.
So na ga ya dace in ja hankalinmu kuma mu kaɗaitar domin ba da gudunmawa a wannan foundation ɗin namu na Asadul Islam Da'awa Foundation. Account number da za a iya ba da saka wannan gudunmawa shine gashi nan da suna na wannan foundation ɗin shine 00098996393. Asadul Islam Da'awa Foundation sunan account ɗin kenan, sannan bankin Jaiz Bank 0009899393, wato 0009899393. Wannan shine hanyar da za ku iya taimakon bayan Allah, kuma duk wanda ya taimaki wani, Allah shi ma zai taimake shi. Kuma wannan yana daga cikin abubuwan da za ku kusanci Allah da su cikin wannan wata. Domin samun ƙarin jawabi, watakila wani yana buƙatar jin muryar mu ko kuma yana son tattaunawa da mu bisa gudunmawar da zai bayar, yana iya tuntuɓan wato namba kamar haka, lambobi guda biyu: akwai namban sakataren mu, akwai nambobin da za kuma ka iya samun mu kai tsaye insha Allah ta'ala. Namba ta biyu shine 006686257. Duka wannan namba in ka neme mu dan ƙarin jawabi za ka iya samun mu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Namba ta farko za a iya samun mu ta WhatsApp, duka wayannan ma ta WhatsApp za a iya samun, duk wanda ka tuntuɓa za ka same mu. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ninninka muku alkhairi ga dukkan wanda ya bada gudunmawa, wanda bai da shi ke da niyan bayarwa, Allah ka ba sa ladan niyya. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu kuma ya sa mu cikin wanda za su samu rabo da rahama a cikin wannan wata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.